أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan maudu'i na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai malam.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata a shi dai wannan maudu'i din namu na ma'aiki mai tsira da aminci, su malam sun fara mana da kariyar kai, su malam sun fara mana magana tare da masu kallon mu akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a shi wannan yaƙi din. Muna fatan su malam za su ɗora masu kallon mu daga inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, mun fara shimfiɗa na bayani akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Uhudu, da har yanzu ba mu shiga maganar yaƙi ɗin ba.
Na'am. Cikin maudu'in ba.
Wanda mun zo maganar shawara da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kafin a tafi yaƙi ɗin, bayan ya sanar da al'umman musulmi halin da ake ciki.
Na'am. Na'am.
Wanda daidai wannan gaba ɗin mun tsaya mun yi shara a dunkule a gurguje na hikimar da ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a abin da yake yana da alaƙa da al'amarin gudanarwa na mutane, wanda kuma al'amarinsu ne a wannan gurin, ba wani abu ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da hukunci ya yanke hukunci a kan shi ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan maida ma al'umma ne ƙwararru a ciki ya tattauna da su akan wannan natijar da abin da suka faɗa, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi a kan shi.
Na'am.
Wanda na faɗa babban abin da ya sa a nan na tsaya na yi ishara, saboda shi wannan yaƙi ɗin na Uhudu yana da buƙatar a yi tsaya a yi wannan bahasi ɗin wanda nan gaba zai ƙara bayyana.
Bayyana. Na'am.
Wannan ya sa mun za mu taƙaita zance muka wadatu da abin da Shahid Mutahhari ƙaddasallahu nafsahu zakiya yake faɗa.
Ya Allah.
Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah ya zaɓi, Allah ya ba shi umarnin ya yi shawara, kuma ya zaɓi wannan hanyar da ya yi gudanarwa a kanta?
Na'am.
Ya ce fa'innahu la yuridu an yanfarida fi ittikhadhil qarar.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ne ya zama abin da yake al'umma na al'umma ne, ya zama shi kaɗai ne zai iya yanke musu hukunci.
Na'am.
Me yasa? Ya ce la'anna aqalla mudarri dhalika huwa alla yash'ura atba'uhu bi anna lahum shakhsiyatahum wa fikrahum almutamayyiz. Ya ce ƙaramar matsala a ciki, wannan ya fara ma da ƙaramar matsala, shine mabiyan shi za su wayi gari za su ji su ba su da samuwa, za su ga menene ba su da tunani.
Na'am.
Fa huwa hina yatajahaluhum ka annahu yaqulu lahum, lokacin da ya zama bai la'akari da su, Lisanul hal ɗin shi kamar yana cewa innahum la yamlikuna al-fikra wal fahma wash shu'ur al-kafi.
Mm.
Kamar yana ce musu ku fa ba kwa da tunani, ba kwa fahimta, sannan ba kwa iya hango yanda al'amurra suke tafiya.
Mm. Na'am.
Wa innama hum mujarradu alati tanfidhin la akthar wala aqal. Kawai zai zama su cewa menene? Kawai kaya ne na aiki.
Koye koye. Mm.
Wa huwa faqat yamliku hurriyata isdar al-qarar. Shi kadai ne wanda yake da hakkin ya fito da ya yanke hukunci. Wa tafkir, da tunani, fihi dunahum, a wannan al'amarin ban da su.
Mm.
Wannan shine mafi karanci. Ya ce wa ɗabi'i, a ɗabi'ance yake an yan akisa zalika alal ajiyali ba'dahu sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan zai zama ma'aiki ya samar mu da al'umma wata suna da wata ƙa'ida wacce yanzu duk wanda ya zo to a haka zai yi ta'amuli da gogayya da mutane.
Na'am.
Da gaske ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma yandiku anil hawa ne.
Mm.
Da gaske sanulki alaika qaulan sakila ne, Allah yana sauka mishi da wahayi wasu lokuta ba Jibrilu alaihi salam a ciki.
Mm.
Da gaske mai muƙamin wa ma ramaita idh ramaita ne.
Na'am.
Da duk mai muƙamin qaba qausai ne, duk wani abu da ka sani. Amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da umarnin Allah ya zaɓi ya yi wannan gudanarwar da su a haka. Me yasa?
Na'am.
Saboda kada yanzu wani ya zo wanda shi bai da wannan muƙamin ya haye da sunan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ruguza addini, ya wahalar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yarda ya bar musu, ya yi shawara da su, illa kawai a ƙa'ida Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Fatawakkal ala Allah. Na'am.
Mun yi ishara da abubuwa mabambanta akan wannan, illa wannan na yi shi ne a matsayin muƙaddima saboda abin da zan ambata a yau ɗin nan ya ƙara bayyana.
Na'am.
Mun faɗa wasu ruwayoyi suna ishara da nuni da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan maganar shawara akan yaƙin Uhudu ya yi musu hannunka mai sanda, wanda za ka iya dunkule hannunka mai sandan nan cewa suna da buƙatar a iya da gaske wani abu ne da yake Allah su hakkinsu ne, da Allah ya ba ta dama a yi shawara da su.
Na'am. Mm. Na'am.
Ko da ko a babin ma'aiki mun faɗa mustahabbi ne kamar yadda malamai suke faɗa, ba wajibi ba ne a kan shi. Ga wani ma'aiki ne yake wajibi, amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mustahabbi ne.
Mm. Na'am.
Ya yi musu ishara da nuni da cewa iya abin da yake da alaka da wannan marhala ɗin, to kamar su bar mishi al'amari a hannun shi,
Mm. Na'am.
saboda wani abu ne da ɗan ƙaramin kuskure to zai bar baya da kura.
Na'am.
Illa kawai bai hana su amfana da wannan hakkin nasu ba da suke da shi, aka fara ba da shawarwari.
Na'am. Na'am.
Wanda wani ba'ali malaman suke cewa daga ciki akwai ɗan Ubayyu, ya ba da shawarar cewa a zauna a Madina kada a fita.
Mm. Na'am.
Ya kawo dalilan shi na zaunawa a Madina ɗin,
Mm.
cewa wani abu ne da zai ba mu dama ya zama yara da mata duka sun ba da gudunmuwarsu a yaƙi ɗin, musamman tun da mushrikan Makka ɗin suna da yawa, kayan yaƙinsu suna da yawa, sun yi shirin shirin sai sun ɗauki fansa, wanda shirin su a zahiri in ka kalla nesa babu ko kusa ba za ka haɗa shi da na al'ummar musulmi ba.
Wajen yaƙi ɗin. Na'am. Mm. Na'am.
Mazaje sakamakon muhallin su ne, garin su ne, so sun fi so sanin lunguna da saƙuna.
Sun san wuri. Na'am.
Wannan zai ba da damar ya zama cewa a al'ummar musulmi sun yi galaba a kansu.
Na'am.
Wani ba'ali daga cikin muhajiruna suka goyi bayan abin da shi ɗan Ubayyin ya faɗa cewa yi wannan shawara ce fa abin a duba.
Mai kyau. Mm.
Illa kawai matasa masu hamasa Kama daga waɗanda tare da su aka yi yaƙin Badar, da waɗanda ba su halarci yaƙin Badar ba, da wasu dattijai irin su shugaba Hamza alaihi salam, suka ba da shawarar muna da buƙatar mu fita.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Musamman ma daidai wannan lokacin sun ga cewa Ƙuraishawa ababen hawansu, raƙumansu sun fara lalata musu gonaki.
Na'am.
Da dalilin cewa idan muka zauna a cikin Madina, wannan zai zama cewa mun bar kanmu abin faɗa. Ba kawai abin faɗa ba ne, ba muna tsoron kila a zarge mu da kawai cewa mu matsorata ba ne. La, sifanta al'umman musulmi da matsorata yana ba maƙiyansu damar sauƙin yanke hukunci a kansu.
Na'am.
Da lokacin da aka san mutum ya ji tsoro, so wannan yana da sauƙi a yi ta mishi barazana da menene wannan abin da aka san yana ya ji tsoro.
Mm. Ya ji tsoro. Na'am.
Ƙari akan wannan suka ce yaƙin Badar mun yi galaba a kansu, ba wannan ita ce haɗuwanmu da mushrikan Makka ta farko ba. Yaƙin Badar mun yi galaba a kansu alhali ba mu da kayan yaƙi irin yadda muke da shi yanzu.
Mm.
Adadin mayaƙan da muke da su a yanzu ba mu da irinsu a wancan lokacin, wanda za ka iya cewa al'ummar musulmi sun ninka so uku a kan wancan lokaci.
Na'am. Na'am.
Suka ce so me yasa zai zama cewa mun tsaya mun zauna a cikin gida?
Na'am.
Daga nan ya zama cewa sahabbai sun tashi suna magana, wanda mun yi ishara akwai Nu'aym da yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kada ka haramta mana aljanna.
Mm.
Na rantsi da Allah subhanahu wa ta'ala ni zan shiga aljanna.
Mm.
Ma'aiki yake ce mishi, bima, ta ya za ka shiga aljanna ɗin wanda har kana da yaƙini da za ka yi rantsuwa? Ya ce bi anni uhibbu Allah wa rasulahu, ina son Allah da ma'aiki.
Na'am.
Sannan kuma menene duk yanda al'amari zai kaya ba zan taɓa guduwa ba.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi sadaqta, ka yi gaskiya.
Na'am.
Kana nau ɗaya daga cikin mutanen da na sani duk yanda al'amari ya kama to ba ka gudu ba.
Ba su gudu ba.
Ɗaya daga cikin wani daga cikin Ansarawa yake cewa yaushe ne za mu yaƙe su ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ba mu yaƙe su a yanzu ba, alhali sun yi muna takakka sun tarar da mu har gida.
Har gida. Mm.
Wani ya tashi yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ma so Qurayshawa su koma ma danginsu su ce mun kewaye ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gida kuma ba wani abu da al'umman musulmi suka iya yi. Wannan zai ƙara ma maƙiyanmu ƙarfin hali, wannan zai ba da masu adawa da mu ba iya su ba, munafukai da Yahudawa duka ya ƙara musu menene ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa. Na'am.
Wani ya tashi shi ma ya ƙara
Mm.
cewa Ƙuraishawa sun yi duk abin da za su yi na haɗa ƙarfinsu da neman taimako, kuma sun tattaro duk abin da za su iya tattarowa.
Mm. Na'am.
Suka zo suka da ababen hawansu har suka zo suka tarar da mu a gida, suka iske mu har gida. Yaushe za mu tsaya muna jiransu? Sai mun jira har sun gama kewaye mu ta yanda ba mu da wani abu da za mu iya harrakawa mu yi,
Mm.
sannan su koma ba mu ce musu uffan ba.
Na'am.
Wannan fa zai ba su dama a kanmu, ya zama cewa sun iya menene mamayanmu, sun kawo mana hari.
Na'am.
Za su iya sanya mana mutane da suke leƙen asiri a kanmu,
Mm.
gonakinmu duka za su iya lalata su, za mu ƙara musu ƙarfin hali akan yanke hukunci a kanmu da sauran abubuwan da wannan sahabin ya faɗa.
Na'am. Mm. Ya faɗa.
Illa kawai wannan duka na yi muqaddima ne.
Na'am.
Wannan sai za ka iya cewa hulasa
Na shawarwarin da sahabbai suka bai.
Na shawarwari, za ka iya cewa mafi yawa sun goyi bayan cewa a fita.
Na'am.
Wannan daidai da siyasar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta gudanarwa zai karɓi wannan mahangar tasu.
Mm.
Cewa shikenan a fita, la mushkila, a fita. Wannan ya sa ma'aiki ya je ya sanya kayan shi na yaƙi, aka kama hanya. Kamar yadda na ambata a zaman da ya gabata, wasu malamai suka ce a kan hanya ɗin masu cewa a fitan sun ce za a iya komawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kalla, ai ba zai yi ba, tunda muka fito muna da buƙatar mu ci gaba.
Mm.
Illa a bisa al'adar yadda muke bahasinmu da kuma malamai sun kai ruwa rana a kai,
Mm.
musamman ma wani ba'alin ruwayoyi yana nuna cewa mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine kar a fita,
Kada a fita.
saboda haka su yi zamansa a Madina.
Mm.
Wannan shine abin da ya tada bahasi a makarantar mu, cewa da gaske fita ne mahangar ma'aiki ko kuma a zauna cikin gida.
Mm.
Idan mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce fita, wannan kaga shi kenan zai zama mafi yawa sun karɓi a fita, kuma ita ce mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. A fita. Na'am. Na'am.
Idan la a zauna gida ne, wannan zai zama cewa mahangar shi shine kar a fita. Illa me yasa ya fita? Saboda mafi yawa sun ba da shawara a tafi, kuma siyasar da ya gina a kai da salon gudanarwa shi shine ya ji ra'ayoyinsu.
Mm. Na'am.
Saboda haka in ya ji ra'ayoyinsu suka kawo dalilansu, kowa ya gama kawo dalilai daidai da abin da suka faɗa na zahiri akan asasin shi menene zai yanke hukunci.
Za a tafi.
Ko da kuwa muƙaddara shi yana da wani ilimi na gaibi da su ba su sani ba, amma wannan ba zai sa yi mu'amala da su mu'amalar wannan ilimin na gaibi ba.
Na gaibi a ɓoye. Mm. Gaibi ba. Na'am.
Wannan yasa za ka iya cewa malamai a makarantar mu suna da mahanga guda biyu.
Na'am.
Mahanga ta farko suke cewa ra'ayin ma'aiki fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine dai a fita, ba wai a zauna ba a cikin garin Madina ba, la a tare su a waje.
A tare su a waje. Mm.
Ila me yasa to?
Na'am.
Tunda wani abu ne da yana da buƙatar mutum ya faɗa ya tattara ƙara'in, Musa hatta ibir karatun bayan abin da yake mukan ce abin da yake ba a kalmomin da aka rubuta a tarihi ba.
Na'am.
Tunda wani lokaci za a iya cewa muna da wani nassi bayyananne mai cewa ma'aiki ga abin da ya faɗa ga kuma dalilin da ya sa. Wani lokaci la za mu iya cewa nassoshin nan na ruwayoyi suna nuna fa ra'ayin ma'aiki shine kada a fita.
Mm. Kaza. Mm.
Menene kuma dalilan da za a iya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dogara da su gurin yin wannan aiki?
Na'am.
Miraran wata kiranan ina faɗa yadda muke kallon tarihi a makarantar mu, mukan kalle shi ne kallon ɗaukar darasi, wanda kuma duka al'ummar musulmai suna faɗa cewa tarihi dama da ƙisoshi ana yi ne saboda a ɗauki darasi.
Mm. Na'am.
So wani abun kana so ka ɗauki darasi dole ka karanta shi karantawar me yasa,
Na'am.
ba kawai karantawar ta'abbudi ba.
Mm. Ka karɓa kawai ba dalili.
Saboda in ka karɓe shi a matsayin kawai ka karɓa wannan alhaƙu wal insafu, ba darasin da za ka ɗauka.
Mm.
Saboda kawai za ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya yanke hukunci, shikenan, wannan ka na sallama.
Na karɓa. Mm.
Wannan yana nuna kai kana da darasi da za ka ɗauka. La baka da shi a harakokin ka, kai dai ba Jibril alaihi salam yake zo ma ba.
La. Mm.
A gudanarwar mu ta yau da kullum ba Jibril yake zuwa ya ba mu labari ba. Ƙarshen tika-tik in akwai shi mukashafa ce.
Na'am.
Mukashafa kuma hujja ce menene ga wanda ya ga mukashafa na Allahumma illa sai in zai iya tabbatar da ita da nassin Alqur'ani ko da hukuncin hankali qad'i.
Ga ma'abucinta.
Wannan sai a ce hujja ce a gurin kowa.
Na'am.
Wanda mun yi ishara wanda Malam Kaisari yake cewa la da yawar su ba mukashafa ce ba rabbaniya, mun karanta ibarorin Malam Kaisari.
Na'am.
Wannan waƙi iya har a makarantar mu haka ne. Wannan Sa'atullah Jawadi Amuli yana faɗa yaushe za ta zama hujja, ba wai a gurin wani ba, la har a gurin wanda shi aka yi ma, lokacin da ya zama wani abu ne da zai iya tabbatar da shi a Alƙur'ani ko kuma zai tabbatar da shi a sunna ingantacciya ko kuma hukunci menene Na hankali.
Na'am.
Wannan bahasin shi bana so in shiga bahasin irfani ila akar alqa'ima. Almuhimmi me nake so in ci, a wani abu in ka karɓe shi ta abudi, to ba magana ka ɗauki darasi a ciki ba.
Na'am.
Ba ka ɗauki darasi a ciki ba. Wannan ya sa malaman nan suka shiga bahasin cewa daidai da ƙarinoni da dalilai, menene za mu iya kaiwa ga natijar shine mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan tsakanin fita da kuma zaunawa a Madina.
A cikin waɗannan mahanga guda biyu, fita da kuma zama Madina. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin malamanmu yake cewa mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a sai da Hassani yake cewa shine fa ma'aiki a fita waje fa ba a zauna a Madina ba. Ba ra'ayin da ɗan Ubayya ya faɗa wani ba'alin sahabbai suka goyi bayan shi bala, wannan ra'ayin da na mafi yawa na a fita shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓa.
Mafi yawan mutane. Na'am.
Illa ba zai yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yanke musu hukunci ba ba tare da ya tuntuɓe su ba. In za mu kammala bayanin shi, ba ina nakalto abin da ya faɗa harfiyan ba ne, la kammala bayanin shi da surar da kammalawa da iskalat ɗin da wasu suka yi mishi ba za su tattara akan bayanin nashi ba.
Na'am.
Cewa la wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan hakkin a ra'ayoyinsu.
Na'am.
Wa illa Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama zai ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawai ka yanke hukunci. Musamman ma Jibril alaihi salam zai zo ya gaya ma ma'aiki ga abin da ake so kai. Illa mun faɗa miraran wa tikraran wannan salo ɗin banda matsalar da Shahid Mutahhari ya faɗa zai haifar da cewa ba za mu iya ɗaukar darasi a rayuwar ma'aiki a harkokinmu na gudanarwa ba.
Na'am.
Saboda mu ba Jibrilu yake zo mana ba, ba Allah yake mana wahayi ba.
Na'am.
Wannan yana nuna gabaki ɗaya za mu ma iya tattara cin nasarar musulunci mu mai da ita zuwa ga menene mu'jiza. Ta yanda yanzu mu za mu iya hassala wani abu, la ba abin da za mu iya hassala tunda mu ba Jibrilu alaihi salam yake zuwa yana yi mana wahayi ba.
Na'am.
Almuhimmu wani hakki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na ya shawara da su. So koda yana da mahangar cewa a fita waje, yana da buƙatar ya ba su wannan hakki ɗin. Cewa da kansu idan sun zaɓa wannan alhamdulillah sun yi daidai da abin da shi yake ganin shi ne mahanga.
Na'am.
In kuma ba su yi daidai ba, wannan zai duba ya gani cewa menene yanzu ya fi maslaha a ciki tunda an yi saɓani, sai ya rinjaya wanda yake ganin cewa ya fi zama maslaha.
Maslaha. Na'am.
Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama dole yana da mahanga, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba wani a nan gurin ya ce mana wai ma'aiki bai da ra'ayi ba na ko a fita ko a zauna cikin Madina ba, dole yana da shi saboda ba na uku.
Na'am.
Saboda haka amma me yasa yi shawara da su? Ya yi shawara da su saboda hakki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su.
Na'am.
Sannan wani abu ne yake so, siyasa ce ta musulunci yake so ya assasa mana cewa to ko ni da Jibrilu alaihi salam yake zuwa. Wani lokaci Allah kai tsaye ya magana da ni. Nake da muqamin wa ma ramaita iza ramaita. Nake da muqamin qaba qausaini wa innaka la'ala, duk wani abu ka tattara ni ma ina barin al'ummar annabi su numfasa, in ba su yanci da walwala su faɗi mahangarsu.
Khuluqin azim.
Wannan ne zai sa in yi ta'amuli da su a matsayinsu na mutane masu hankali, masu tunani. Wannan ne zai sa in iya bunƙasa tunaninsu, kurakurai ya zama cewa na inganta shi. Wannan kuma masu zuwa na bar musu hanyar gudanarwa ta addinin musulunci.
Na'am.
Illa me yasa ya zaɓi mahangar cewa fita shine ya fi?
Na'am. Yadda zama Madina.
Tunda muna da buƙatar dalili. Me yasa ba za a zauna Madina ba?
Na'am.
Yake cewa abu na farko, in muka kalli yadda Qurayshawan Makka suka fito da kuma irin wuta da take a cikin zuciyarsu, musamman ma na ɗaukar fansa, musamman ma wasu ruwayoyin suna nuna da aka biyo kan hanya sai Hindu har sun ba da shawara a tona kabarin Nana Amina salamullahi alaiha.
Na ɗaukan fansa na Badar. Na'am.
Wannan yana nuna mutane ne da sun fito fa za su iya yin komai. Zaunawa al'umman musulmi a cikin Madina ba su fita ba, wannan zai ba su damar kawai su afka a cikin Madina ɗin.
Wanda aukawa a cikin Madina ɗin yana nuna cewa 'yan sa'o'i kaɗan za su yi galaba akan al'ummar musulmi.
Na'am.
Ƙari akan wannan, akwai ba wanda yake shakka akwai munafukai a cikin Madina ɗin nan. Ba wanda yake shakka akwai masu shakku da tababa akan musulunci, ko da ba ka kira su da munafukai ba.
Na'am.
Kuma adadi ne mai yawan gaske
A cikin mazauna Madina.
a cikin mazauna Madina. Mutanen Madina aƙalliya, aksariya ba su ne musulmai ba daidai da wancan lokaci din ba.
Na'am.
Sannan ba kawai suna zaune a nan ne zaman da ba su da alaƙa da mushrikan Makkan da suke waje ba. La, suna da alaƙa da su.
Da su.
Wannan yana nuna cewa lokacin da ya zama mun zauna a cikin gida, maƙiya sun zo da makaman da sun fi namu, da adadi da ya fi namu, da wuta a zuciyarsu. Zaunawa a cikin gida yana nuna mun ce musu ku zo ku tarar da mu a cikin gida.
Na'am.
Tarar da mu a cikin gida yana nuna cewa munafukai su goya musu menene?
Na'am. Baya.
Baya. Ƙari akan wannan, yake cewa ɗaya daga cikin wani abu da yake da akwai buƙatar la'akari da shi, wane ne ya fara ba da shawara a zauna Madina ɗin nan?
Cikin sahabbai.
Cikin sahabbai. Kaga Ibn Ubay ne. Da gaske wani ba'alin muhajiruna sun goyi bayan shi. Amma me yasa zai zama shi zai ba da wannan shawara? Ba da shawarar irin wannan mutumin yana sa mu cewa wannan mahangar fa mu yi mata alamar tambaya. Me yasa zai ba da shawara?
Musamman la'akari da cewa an san shi misali.
Cewa an san shi. Me yasa zai ba da wannan shawara? Yake cewa in za mu karanta abin da yake bayan labule, zai iya yiwuwa wannan shawara ɗin ya ba da ita ne fa da gaske yana so a zauna ɗin ta yanda menene mushrikan za su zo su mamaye musulmai.
Musulmi ya zama na cewa sun gama da su kan mai uwa dawabi.
Sun gama da su kan jawabi.
Na'am, gafarta malam da yake na'am, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya insha Allah.
La ba mu da gaggawa Malam Shamsu. Muka dawo Malam insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, muna ƙoƙari in saka ta'abir mu yi fashin baki kafin mu tafi gaba, cewa tunda shawara aka yi, wanda kuma a bisa ƙa'ida dole ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mahanga.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Muhimmi a gurinmu mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma wannan ne zai zama ya ba mu damar ɗaukar darasi.
Darasi.
La kafin mu iya ɗaukar darasi muna da buƙatar ƙara'in da dalilai na zahiri da su ne za su ayyada muna, za su ƙarfafa muna gurin menene gane ra'ayi da kuma ɗaukar darasi nan gaba a rayuwarmu.
Gano ra'ayin ma'aiki. Na'am.
Kamar yadda na faɗa miraran wata kararan, har a rayuwarmu ta yau da kullum wani abu ne da za mu iya ɗaukar darussa masu yawa da gaske a gurin gudanarwar shi, gudanarwa ce kila ta gwamnati. Amma kuma wannan baya nuna ko da a gudanarwar mutum ne a cikin gida ya zama wasu salallaki ya ɗabbaka su a cikin gidan shi.
Na'am.
Balantana muka kalli rayuwa al'ummar musulmi bi shakalin am, wannan ɗaukar darasi wani abu ne da yake a bayyane.
Na'am.
Wannan malaman gungu na farko suke cewa mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce a fita zuwa Uhudu. Illa me yasa yake da buƙatar ya shawara da al'umman musulmi? Saboda hakkinsu ne ya shawara da su. Me yasa fita wajen a tarar da mushrikan Makka ɗin kada a zauna cikin Madina ya zama daidai?
Saboda zaunawa a ciki yana nuna mushrikan za su iya zuwa su mamaye Madina ɗin.
Na'am.
Zai zama sun kawo ma al'ummar musulmi yaƙi a cikin gida. Kawo ma al'ummar musulmi yaƙi a cikin gida yana nuna cewa wani abu ne mai sauƙi ya zama cewa da taimakon mushrikai da taimakon munafukai da masu cuta a zuci an gama menene mamaye al'ummar musulmi.
Mm. Na'am.
Saɓanin menene al'ummar musulmi ɗin in aka je aka tarar da mushrikan Makka a waje.
A waje. Mm.
Wani abu da yake ƙarfafa cewa a shawarar da ɗan Ubayy ya bayar akwai lauje a cikin naɗi, cewa idan da gaske yana so a zauna cikin Madina in mushrikan Makkan sun shigo sannan al'ummar musulmi su ba da kariya, bai buƙatar lokacin da aka fita zuwa Uhud ɗin da shi da mutane 300 su sake dawowa Madina.
Mm.
Wannan dawowarsu Madina akwai alamar tambaya a ciki.
Na'am.
Idan da gaske yana jiran a shigo Madina ne sannan su ba da kariya su kare Madina, wannan su kare Madinan wajen Madina ɗin ya fi dacewa da lissafin hankali a kan su zauna sai an shigo cikin Madina sannan menene su ba da mu kare Madina.
Su ba da kariya. Mm.
Saboda haka tafiyar shi bayan an kama hanya an yanke shawara an tafi da shi da wani ba'alin al'umma 300 su kama hanya su dawo, wannan yana nuna cewa wannan shawarar da ya ba da akwai lauje a cikin naɗi a kai. Tunda duk mutumin da zai iya kare Madina in an tarar da Madina a cikin gida an mamaye ta an kawo mata hari, wannan yana nuna bai ɗariƙin aula ya kare Madina kafin a kawo mata wannan harin.
Na'am.
Masu wannan mahangar suka ƙarfafa cewa kuma wannan abin da muke faɗa ba fa mujarradin mahanga ce ba da ba ta da ba mu da asali da ƙa'ida. La, Imam Ali alaihi salam ya ba mu ƙa'ida.
Na'am.
Ya ce ba wasu mutane da aka taɓa yaƙar su suna a cikin gida illa menene an ƙasƙanta su.
An yi galaba a kansu.
Ba galaba ba, ƙasƙanta su.
Mm.
Da wani lokaci zai iya yiwuwa a tarar da su har gida ba a yi galaba ba, amma kuma sai an yi menene kaɗa'an sai an ƙasƙanta su, Malam Shamsu.
Mm. Mm.
Inda za a shigo cikin a tarar da su har a gida to sai an ƙasƙanta su. Ko da ko muƙaddara a ƙarshe sun iya menene cin nasara.
Cin nasara.
Wannan mahanga ta farko.
Na'am.
Mahanga ta biyu suke cewa la, wannan abin da wani ba'alin ruwayoyi suke nunawa fa cewa mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine fa kar a fita.
Mm.
Illa me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi a fita?
Shawaran fita.
Saboda mafi yawa sun ba da shawara,
Sai rinjaye.
kuma tunda hakkinsu ne kuma sun yawaita a ba da shawara ɗin, da gaske yana da iko na ya ƙi karɓar shawara ɗin, amma kuma akwai maslaha a cikin menene ya karɓi wannan shawarar da aka ba da.
Mm. Ya karɓa.
Illa ya sani fita yana nuna cewa to akwai fa abin da in ba mu yi taka tsantsan ba zai biyo baya.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin masu wannan mahangar akwai Sayyid Murtada. Me dalilin shi? Yake cewa muna da buƙatar mu kalli abin da mushrikan Makkan nan suke faɗa.
Na'am.
Wannan ne zai sa mu iya gano bakin zaren al'amari.
Mm.
Idan a zantukansu akwai abin da yake nuna cewa za su tarar da al'umman musulmi har a cikin Madina in ba su fito ba, wannan nan ba shakka babu kokwanto a fita dole ya zama shine mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mai.
Amma in ya zama la ba wani abu da yake nuna haka, wannan ba abun ban mamaki ba ne ƙara'in da dalilai su tabbatar mana, musamman wani ba'alin ruwayoyi yana nuni da cewa mahangar ma'aiki shine a zauna a Madina kada a fita.
Na'am. Mm.
Ya ce abu na farko muka kalli maganar Abu Sufyan wanda ya kawo zantukan, ba ina so sai na kawo abin da ya faɗa ba.
Mm.
Cewa babban abin da Abu Sufyanu yake ji ma tsoro a wannan fitowa, al'umman musulmi su yi zaman su kar su fito. Wannan zaman su kar su fito yana nuna cewa duk wannan a shiri da Ƙuraishawa suka yi zai zama gabaki ɗaya ya rubuce.
Na'am.
Wannan yasa daidai da abin da malaman tarihi suka faɗa, yana cewa babban abin da yake ji ma tsoro al'umman musulmi su yi zamansu a cikin Madina suke fitowa.
In ji Abu Sufyan kenan.
Ya an ji Abu Sufyan. Wanda Said Murtada yake cewa wannan maganar Abu Sufyan me take nufi? Yana nuna cewa ba su da shirin auka ma Madina ma damar al'umman musulmi ba su fito ba.
Ba su fito ba. Saboda suna tsoron abin da zai biyo baya kenan.
La, kawai ba su yi niyya ba ne. Ba su da wannan niyya ɗin. Niyyarsu shine a fito fagen daga.
Na'am.
Ƙarshe da ya kawo wannan matsala ɗin, Safwan ibn Umayya ya ba shi halli cewa ba mu da wata matsala in ba su fito ba, face yanzu mu karya shi ta tattalin arziki. Gonakinsu da suke wajen gari ya zama cewa mun yi biji-biji da su, mun tarwatsa su, tarwatsa wadda ba su ƙara amfana da waɗannan gonaki ɗin ba.
Gonakin ba. Shi kan shi wani nau'in yaƙi ne kenan.
Wani nau'in yaƙi ne, za su yi biji-biji da su, za su yayyanke itacen da sauransu ta yadda za a wayi gari al'umman musulmi sun
Zama yaƙin tattalin arziki. Sun shiga tsanani ta ɓangaren tattalin arziki.
tattalin arziki. Wanda kuma dama a cikin matsala muhajiru na suka fito suka zo Madina. Yanzu ɗan abin da a Madina ansaru suka ba su da wanda suke rayuwa a kai su samu nasu, wannan haka in aka karya wannan tattalin arzikin zai zama cewa abin da zai biyo baya baya da kyau.
Na'am.
Yake cewa saboda haka in ya tabbata ba za su kai hari ba a cikin Madina, Said Murtada yake cewa abin da ya faɗa umma musulmi su zaman su, wanda kuma shine ra'ayin ma'aiki. Me yasa? Ya ce fa innal khasa'iral maddiya, saboda khasara maddiya yumkinu sabru alaiha wa tahammuluha. Za a iya haƙuri a kansu, za a iya tahammulin su. Amma khasa'iru fil arwahi fa innaha takunu as'aba wa anka. Amma a fita rayuka za a rasa. Wannan kaɗan gara hasarar menene?
Dukiya.
Dukiya. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da al'umman musulmi za su iya tahammulan hasarar dukiya akan nan rayuka.
Dukiya. Rayuka.
Wannan kaga yana tattara karina ta farko cewa saboda haka daidai da zantukansu ba mu da wani abu da yake nuna cewa za su kai ma Madina hari in ma damar al'umman musulmi ba su fito.
Na'am. Ba su fito ba.
Ya ce muka kalli Darar ibn al-Khattab, shi ma yana tsoron abin da Abu Sufyan yake tsoro.
Na'am.
Kuma ya fito ne da sunan yana so sai ya ɗauki fansar mutanen shi da aka kashe a Badar.
A Badar.
Saboda haka a babban abin da yake ji tsoro yake cewa in ko al'umman musulmi ba su fito ba suka yi zaman su a Madina, wannan zai zama sun shiga menene? Sun hana mu mu haƙƙaƙa abin da muke so su haƙƙaƙa.
Mahaƙaƙa na ɗaukar fansa.
La sabila lana ilaihim nuqima ayyaman thumma nansarifu. Kawai za mu zauna menene mu tafiya mu.
Na'am, ba tare da sun yaƙi ba.
Yawwa. Amma in suka fito asafna minhum. In suka fito yanzu shine abin da zai ba mushrikan Makka damar su haƙƙaƙa hadafinsu. Sai da yake cewa maka kalli maganar Safwan ibn Umayya, shi ma nesa ko a kusa bai yi maganar cewa fa ai ba mu da matsala in ba mu fito ba, in ba su fito ba za mu nemi taimakon munafukai mu samu a labaran ya za a yi mu haɗa kai da su mu warware matsalar al'ummar musulmi nihaiyan.
Na'am.
Ƙari akan wannan, Said Murtada yake cewa shi fa Bai zama lalle fa ba ɗan Ubayya dan shi ya ba da shawara a zauna Madina ba ya zama fa ba shawarar gaskiya ya ba da ba fa.
Mm.
Saboda muna da buƙatar mu kalli menene ya yanayin Madinar yake a daidai wannan lokacin. Ɗan Ubayya zai iya haɗa kai da mushrikan Makka daidai wannan lokacin
Mm.
na cewa a zo a ƙarar da al'umman musulmi.
Mm.
Su wane ne za a ƙarar? Dangi ne da 'yan uwansu. Wanda yake cewa wannan har a lissafin jahiliya fa ba za su yi wannan lissafin ba fa.
Na'am.
Sannan me zai samu in aka yi wannan? Tunda in aka mamaye Madina daga baya ya zama shugaban menene?
Madina.
Bayan an gama mamayewa, Allah kawai ya san abin da mushrikan Makka nan za su yi suka mamaye na barna.
Mm. Na ɓanna. Mm.
Sannan da gaske waɗanda suke tare da su sauran munafukan za su ba da irin wannan haɗin kai ɗin ko ba za su ba da ba? Ya ce Allahumma illa sai in za mu ce zai yi menene ƙuna waƙi ne siyasiyan, wani aiki da a duniyar masu hankali har na jahiliya ba za su yi yin wannan ba.
Mm. Na'am.
Illa to me yasa zai ba da wannan shawarar?
Mm.
Ba dole ya zama akwai dalilai masu yawa da zai ba da. Na farko, dole shi da ba imani ya yi ba,
Na gaskiya.
ba imani ya yi na gaskiya ba.
Mm.
Saboda haka ba abin da yake muhimmi a gurin shi illa kada a yi wani abu da za a taɓa lafiyar shi.
Na'am.
Menene yanzu a wannan halin za a yi wanda yana ganin lafiyar shi ba za ta samu matsala ba? Shine a zauna a Madina kar a fita.
Mm. Na'am.
Abu na biyu, akwai tsammani cewa al'ummar musulmi za su iya sake cin nasara fa,
Kamar yadda suka ci nasara a Badar.
kamar yadda suka ci a Badar. Wannan cin nasara al'ummar musulmi matsala ne menene a gurin shi.
Gare shi. Mm.
Ba wai dole ya zama ba da shawarar shi da matsalar shi yana nufin a haɗa kai da shi za a yaƙi al'ummar musulmi a cikin gida ba. La, zai iya yiwa menene?
Na'am.
La, baya so al'ummar musulmi su ci nasara.
Mm.
Ƙari akan wannan, bai yasa zai kawo tsammanin cin nasara? Ya ce abinda dai sauran sahabban suka faɗa wannan suka ce a fita. Adadinmu na yanzu ya fi na Badar, kayan aikinmu na yanzu sun fi na Badar. So in muka ci nasara a Badar a wancan adadin, wannan yana nuna yanzu bai ɗariƙin aula za mu iya cin nasara. Kuma hakikatan al'umman musulmi ba don waɗanda suka saba ma umarni ba, ƙarshe suwa suka ci nasara a Uhud?
Musulmi.
Al'umman musulmin ne.
Mm.
Illa kawai waɗanda suka saba ma umarni ne suka sabbaba abin da ƙarshe wannan cin nasarar ta koma rashin cin nasara.
Ya juya akan musulmi. Na'am.
Saboda haka ba wani abu ba ne da ba zai yi ba al'umman musulmi su ci nasara ba
Mm. A lissafi.
a lissafi.
Mm.
Ya ce sannan shi mu zo mu kalli waƙi'u. Shi fa munafiki fa ya fi mumini bayyana cewa fa shi mutumin kirki ne fa.
Mm.
Kuma wani abu ne da ma'al asafi shadid wani lokaci za ka ga ba a la'akari da wannan.
Na'am.
Yake cewa anna tazallufa wa tazahura al-kalami bit tadayyun wa bil gira ala al-islam wa masalih al-muslimina yakunu ladha al-munafiqina akthar min ghairihim.
Mm. Na'am.
Shi ba zai munafiki me yake so a yi, shi so yake a yarda da shi cewa eh wannan fa mumini ne, illa a zuciyar shi ne ya san cewa shi menene munafiki ne.
Mm. Munafiki.
Saboda haka duk wani abu da zai bayyana a zahiri na cewa shi mumini ne yana biyayya, shi ne abin da menene yake yi.
Na'am.
Saboda haka ɗan Ubayya a matsayin shi na munafiki daidai wannan marhalar fa yana so ya ba da wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce Allah sarki ga wani mai hangen nesa.
Na'am.
Ba wai yayi abin da nan take ma'aiki zai gane cewa wannan wata kisisina ce da makirci aka kulla ba.
Na'am.
Saboda haka shi hanyoyin gane munafiki fa ba fa shine hanyar Kila ya faɗi wani abu da kai tsaye zai saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Bai zama lalle ba. Saboda in ya zama yana sabawa a bayyane, wannan mutane za su yi mishi alamar tambaya. Kuma wannan mukalle insafi, wannan nukɗar da yake faɗa waƙi'iya ce. Wanda yake so a yarda da shi fa, to ya fi menene abubuwan da zai nuna cewa shi fa a shirye yake, duk abin da zai sa a yarda da shi ya mai zama shi yake yi.
Na'am.
Amma in ya zama la wani lokaci fa yakan ɗauki matakin da shi fa ba dole fa sai an ga cewa ya yi daidai ba. Wannan yana nuna fa ba munafuci ba ne. Mafi karanci ka ce fahimtar shi ce da tana da kuskure.
Na'am.
Wa illa munafuki shi me yake nema ne? Ba dai lahira ba.
Mm.
Me yake nema? A yarda da shi. Ya za a yi a yarda da shi? Shine ya yi duk abin da za a sa a ce menene an yarda da shi, ba abin da zai haifar da alamar tambaya akan shi ba.
An yarda da shi. Akan shi ba, ƙwarai kuwa.
Wani a dunkule abin da Said Murtada yake cewa, wanda muna da mahanga guda biyu.
Na'am. Mm.
Illa kawai a nan akwai wani abu da shi Said Murtada din ya abin bibiya ta ban ga yayi ishara da nuni a kai ba.
Na'am.
Shi da gaske daidai da ƙara'in ɗin da ya kawo yana nuna cewa mushrikan Makka a farkon al'amari ba su da shirin afka ma Madina ba.
Na'am.
Amma wa ya ce in al'umman musulmin ba su fito ba, ba za su yanke hukuncin auka ma Madina ba?
Mm.
Akwai wani mai wannan garanti din?
La.
Madamar za su yanke shawara, wasu su fara tunanin a tona kabarin Nana Amina salamullahi alaiha.
Na'am.
Me yasa su Hinda suka so wannan? Saboda su huce haushi.
Mm.
Wannan mushrikan Makka za su ci gaba da zaunawa ba su auka ma Madina ba, musamman ma in suka gane cewa al'umman musulmi ba sa so a yi yaƙi ɗin ne.
A yaƙi ɗin, eh. Wannan zai ba su ƙwarin gwiwa.
Zai ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfi.
Mm.
In ko ya ba su wannan ƙarfi, to abin da sai da Hassani ya faɗa zai auku fa. Shine lokaci kankane, ko da ko mushrikan ko da munafukai ciki ba su taimaka musu ba, yana da sauƙi.
Mm.
So wannan wani abu ne da insafi, musamman ma da ya zama da a ce ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, muƙaddara wani shugaba ne, mu ce marji'i ne shi, koda yana da wannan mahangar, tunda ya tambayi ƙwararru wajibi ne akan shi, shi ba mustahabi ba ne.
Mm. Na'am.
So in bai iya gamsar da su ba, dole ya haƙuri fa a tafi wajen nan ba. Alhalin ma'aiki da yana da wa idza azimta
Fatawakkal ala Allah.
wanda yana nuna yanke hukunci na ƙarshe yana hannun shi.
Na'am.
So me yasa ya san cewa fita ɗin ita ce za ta haifar da matsala, da unwanin in suka zauna a cikin gida shikenan ba za a yi yaƙin nan ba.
Na'am.
Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai gaya musu da gaske ne abin da kuke faɗa, amma kuma mu yi haƙuri kar mu fita su gama iface ifacensu su tafiyar su, shikenan. Ba wannan yana nuna mun gama bala, wata rana za mu sake haɗuwa da su.
Na'am.
In ma kila yanzu suna ganin sun ci nasara mun ƙi fitowa, wannan fa ba yana nuna wata rana ba za mu yi galaba da nasara a kansu ba.
Na'am.
Wannan kuma salo ne na gudanarwa, ba ko da yaushe ba ne za ka ɗauki matakin da a zahiri za a ce kai ka yi nasara ba.
Na'am.
So me yasa kuma a haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi shawara? Musamman ma ba mu da wani abu sunan shi aksariya.
Mm.
A ƙa'idar musulunci ba wani abu sunan shi waɗanda suka fi yawa.
Na'am.
La muhimmi abin da yake shine daidai.
Na'am.
Dalilai na zahiri suna menene?
Tabbatar da shi.
Tabbatar da su.
Mm.
Ko da ko masu faɗa menene? Aƙalliya ne.
Mm.
Almuhimmu ne me nake so in ci insafi daidai da bibiya ta, akwai buƙatar a duba maganar cewa mahangar ma'aiki shine a zauna a Madina ɗin na insafi.
Mm.
Saboda ba wani garanti da tabbacin cewa fa mushrikan nan ba za su kawo
Hari ba in an zauna Madina.
musamman mutane ne da ba su fa da insaniya ba, ba su san wani abu sunan shi mutuntaka ba.
Mm. Na'am.
Kuma dama tuntuni sun daɗe suna neman menene?
Dama.
Damar ya za a yi su ma al'umman musulmi wani abu.
A dunkule, in mun iya gano menene mahangar ma'aiki a ciki, wannan nurun ala nur. Mutum ya tafi akan cewa mahangar ma'aiki dama shine a fita, ya wafaka. Illa kamar yadda muka faɗa, ba zai yi ba tashin farko ya ce ga mahangata ba, sai dai hannunka mai sanda.
Na'am.
Wannan kaga zai zama fita sun dace da mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ma'aiki.
Amma muka ɗauki ra'ayin sai da Murtada, wannan yana nuna la an saba ma mahangar ma'aiki ne fa.
Na'am.
Illa kawai kuma ma'aiki ya ba su wannan yanci ɗin, amma kuma saba mata yana nuna menene? Dole fa su yi tahammulan abin da zai biyo baya.
Na'am.
Musamman ma shi Uhud, kamar yadda muka faɗa, al'ummar musulmi tun da fa suka kama ribatattun yaƙin nan suka karɓi kuɗin fansa a Badar, wannan yana nuna sai fa sun yi wannan kafara ɗin.
A Badar. Kafara.
Illa kawai shi mai Sayyid Murtada yake so ya ce la ma'aiki yana so ko da za a yi kafara ba dole sai a Uhud ba mana, da za a iya musulmi su yi zaman su a ciki mana.
Na'am. Na'am.
Illa kawai musulman sai suka zaɓe su a fita. Da suka zaɓi a fita, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓa musu.
Na'am.
Daga aka kama hanya sai kuma suke cewa menene? A koma. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu la, ai ba zai yi a koma ba, daidai da ruwayoyi wanda suka zo. Saboda ya riga ya sa sirkan yaƙin shi, kuma bayan da za a yi mu zo a yi shawara da kanku aksariya ku karɓi hukuncin a fito, sai bayan mun fito kuma ku sake cewa a koma.
A koma.
Wannan yana nuna cewa mutane ne da ba su da menene tsari. Yanzu duk ina dalilan ku da kuka kawo na cewa in muka zauna shi zai biyo ba, yanzu duk kuma kun kau da kai akai. La, akwai buƙatar cewa tun farko ku yi lissafi, ku yanke hukunci. In kuka yanke hukuncin nan akan asasin lissafi, kuna da buƙatar ku samu sabati da tabbata akan menene wannan hukunci din.
Wannan ra'ayin naku.
Ba kuma bayan kun gama yanke hukunci ba sai ya zama cewa menene ku zo ku ce a koma ba. Wannan yasa kamar yadda na faɗa, wasu malaman kullum ba su yi ishara da nuni da cewa waɗanda suka ce a tafi ɗin nan sahabban sun ce menene a koma. Illa wasu ruwayoyin insafi suna nuni da cewa sun ce a koma. Illa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musu ba zai yi a koma ba, bai karɓa ba.
Bai karɓa ba.
Saboda karɓa ɗin wani yana nuna an samar da wata sunna. Yau za a ce a yi kaza, sai za a yi su ce mun fasa, shikenan an fasa, su ce la wannan abin da muka fasa a zo a yi. Wannan kaga ya zama wasan yara alhaƙwalansa.
Na'am.
Ƙari akan wannan zai bar matsaloli gudan masu yawa. Waɗanda suka san ya ake gudanarwa da shugabanci sun san meye matsalolin irin wannan.
Na'am.
Illa kawai wani abu wani zai ce to da kuka karɓi wannan mahangar da ruwayoyin da suke cewa sun ce a koma, kuna nuna cewa sun karya ne? Suka ce lala, ba karya suka yi ba fa.
Na'am.
Kuma dalilai na tarihi suna tabbatar da al'umman musulmi waɗanda suka ce a tafi ɗin da suka ce a koma ba yana nuna tsorata suka yi ba fa.
Eh.
La, ba tsorata suka yi ba.
Na'am.
Musamman ma a maidan, a fagen daga ɗin sun yi menene? Sun yi galaba akan mushrikan Makka ɗin, ta yadda da sun tsorata, wannan yana nuna maganar su yi galaba tun a farko ba ta taso ba.
Na'am. Na'am.
Illa kawai za a iya taujihin maganar su na cewa a koma da wane ne in muka yaren ɗalibai tabriri, wala Allah sun lura da cewa ma'aiki fa bai so a fita ba. In ya zama bai so a fita ba, so za su gane cewa tun da bai so a fita ba, dole ko da ko ba su san dalili ba, akwai abin da ya sa bai so wannan ba.
A fita ba, na'am.
Saboda haka yanzu sun yi haƙuri, sun ɗauke shawararsu. Haƙƙi ne dai namu ne, kamar in zan yi za mu yi tabriri, yanzu mun sar yadda haƙƙin mu a koma.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la, da a ce tun a Madina ne kuka sar yadda shi zan karɓa, amma yanzu bayan mun riga mun fito kuma a ce mu koma, wannan lokacin zai ba mushrikan Makka jur'a da ƙarfin halin cewa tsoro muka je ya sa muka koma.
Kamun a fito. Na'am.
Wannan lokacin ne za su je menene su tarar da mu a Madina din.
Za su kawo mana hari. Na'am.
Sai ya zama abin da ba kwa so ya auku, yanzu ku da kanku kun samar mana da hanyar da wannan al'amarin zai auku.
Na'am.
Tunda an riga an yanke hukuncin mu fito, muna da buƙatar a fito.
So wannan kuma wani abu ne da yake menene? Ma'akuli.
Mm.
Ba wai tsoro suka ji ba, la, da sun ji tsoro da ba su yi galaba ba a farkon al'amari ba.
Na'am.
La, ba tsoro suka ji ba. Amma zai yi sun fahimci cewa la, mahangar a fito fa ba ita ya kamata ba. Ya kamata da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman ma Sayyid Murtada, da ya yarda da cewa ma'aiki ya musu ishara fa, ku yi haƙuri ga fa hanya kar a fita ɗin nan, illa ba kai tsaye ya zo ya yi musu magana ba.
Mm. Mm. Na'am, hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda ya musu.
Mm.
So ba su ankare da hannunka mai sanda ba sai da aka fita. Su suka gano kai fa mun bai kuskure, ya kamata fa mu sallama mishi a nan gurin.
Na'am.
Suka ce to a koma, ya ce la, yanzu ba za a koma ba, saboda yanzu fitowa mu koma yana nufin mun ba su jur'a. Yanzu za a ce musu al'umman musulmi sun fito sun koma.
Mm.
Me yasa suka koma? Sun ji tsoro.
Na'am.
In sun ji tsoro kawai mu tarar da su a menene cikin wannan tsoron mu ƙara murkushe su.
Mu ƙarasa su. Na'am. Ga wata malam, muna godiya sosai. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in mu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku, illa a yau ba mu da wato karɓan saƙonninku na waya, muna ba da haƙuri ta wannan janibi ɗin. Amma abin da ya shafi nomban kiranmu, kamar yadda ake ganin nomba a kan TV, za a iya kiran wannan nomba ɗin. Zan kuma karanta ita nomba ɗin kamar haka: +98 25 37 84 8300. Insha Allahu za a iya kiran mu ta wannan namba ɗin.
Amma da Hausa za ka yi malam, tunda masu kallon mu babu.
To insha Allahu muna da namba kamar haka.
Akwai masu Faransai malam Shamsu.
Na muna da namba kamar haka a plus muna da 98 sai 25 37 84 83 00. Muna fatan kiraye-kirayenku insha Allahu kamar yadda aka saba. Gafarta malam, barkamu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka dai malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su iya ɗora inda suka tsaya.
To malam Shamsu. A dunkule ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi mahangar masu sahabbai da su ne mafi yawa na cewa a fita kada a zauna.
Na.
Sawa'un da sunan cewa mushrikan Makka za su tarar da al'ummar musulmi a Madina ko ba za su tarar da su ba.
Na.
Wanda kuma kaɗa'an za su iya tarar da su, ko da kuwa a zantuka yanzu da lantukan da malamai suka nakalto muna ba a faɗi wani abu mai kama da wannan ba. Wani abu ne da la'aƙalla ko da da sunan tsammani ne, wani abu ne da ba ba'idi ba insafi.
Mm. Na'am.
Daidai da abin da muka yi imani da shi, duk yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ba Imam Ali alaihi salam tuta ne.
Na'am.
Maɗauka tuta suna da rawa da suke takawa a wancan zamanin ba na wasa ba, wanda kuma a hankali a hankali zai bayyana nan gaba a bayanin da za mu yi na yaƙoƙin da suka gudana tsakanin al'ummar musulmi da masu ƙoƙarin ruguza addinin musulunci, cewa wani tasiri ne da maɗaukin tuta yake da shi.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da muka yi imani da shi a makarantar mu bisa ƙa'ida, duk wasu yaƙoƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita, ma damar tare da Imam Ali alaihi salam aka tafi, tuta tana hannun Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wani abu na da yake da mahimmanci a nan shi ma wace ƙa'ida ce a makarantar mu, mun yi imani da cewa ma'aiki in zai fita yakan fara da Nana Fatima ne salamullahi alaiha, in kuma zai dawo yakan menene fara da ita.
Fara da ita.
In zai fita ita ce ta ƙarshe, in zai dawo ita ce menene ya ta farko.
Ita ce ta farko.
Wannan yana nuna duk yaƙin da ya fita zai zama a ƙarshe da wake bankwana Nana Fatima salamullahi alaiha.
Sai da Zahra.
Sannan ya tafi ya dawo. Wannan ka'ida ce ko da ba mu faɗa ba.
Na'am.
Wannan na faɗa shi ne saboda wasu lokuta za ka ga malaman sukan shiga cewa ma'aiki ya tashi daga gida kaza ya tafi. La, mu abin da muka yi imani da shi da Nana Fatima salamullahi alaiha yake ban kwanan ƙarshe, kamar yadda da ita yake a farawa.
Mm. Na'am.
Ko da ban faɗa ba, wannan na faɗa ne saboda wani lokaci wani zai ce an ce daga guri kaza ya fara, baka faɗa komai a kan shi ba.
Mm.
La, mu ƙa'ida da muka yi imani da ita ita ce wannan ya safi.
Na'am.
Illa akwai abin da ya auku a wannan tafiya ɗin da yana da buƙatar tsayawa a kai.
Mm.
Munafukai bayan an tafi sun dawo, wanda kuma dawowa ce da za ka ce al'umman musulmi, malaman nan sun ce akan adadinsa akwai saɓani cewa mutum nawa ne.
Mm. Na'am.
Wasu suna cewa su 900 ne,
900.
wasu suna cewa 950,
Na'am.
wasu sun faɗi adadin da ba wannan ba, cewa la, al'umman musulmi ba su kai fa 900 ba.
Munafukai ko al'umman musulmin da suka fita?
La, al'umman musulmin da suka fita.
Okay.
Shi munafukai nawa ne? 300 suka dawo
Na'am, daga wanga adadin kenan.
daga wannan adadin. Wannan yana nuna 1 bisa 3 sun dawo, 900, 300 sun dawo.
Mm.
Wannan yana nuna wani abu ne da zai bar gibi
Mai yawa.
mai yawa.
Mm.
Da wani dalili? Da dalilin cewa an ɗauki mahangar matasa da kuma dattijai, duk da yake matasan shi ɗan Ubayya daidai da ruwayi ya fi tarkizi a kai cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki mahangar matasa, ya bai ɗauki mahangar su ba.
Mm.
Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su kama hanya su dawo.
Na'am.
Me yasa? Da dalilin cewa akan wane dalili ne za su sa rayuwarsu da yaran su a cikin haɗari.
Haɗari. Na'am, gafarta malam, muna da kira.
Za mu shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa.
Ina wuni malam?
Alhamdulillah malam, barka da warhaka.
Ya ibada?
To alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am, su malam na jin ku, bismillah.
Suna na Marwan Ishaqa daga Katsina, mazaunin Abuja.
Malam Marwan, barka da warhaka.
Da muna godiya malam, Allah ya ƙara sani.
To Allah ya karɓa mana ga baki ɗaya malam.
Allah ya ƙara kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah.
Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Da dama na buga ne dai mai godiya da gudunmawar da ake ba mu, Allah Ubangiji ya ƙara faɗin ƙirji.
Ya Allah.
To Allah ya karɓa mana ga baki ɗaya malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Amin, muna godiya, muna godiya. A sa mu addu'a cikin halin da muke ciki, musamman a yankunan mu na Katsina.
To insha Allah malam, insha Allah Allah ya kawo mana mafita ga baki ɗaya alfarma annabi da ahlul baita alaihi musallam.
Amin.
Ya Allah. Na'am, muna godiya sosai Malam Marwan Ishaq. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan kira naku. Na'am, gafarta malam.
So wannan zai zama cewa al'ummar musulmi la aƙalla wani kaso mai yawa, 300, ko a yanzu 300 yana da yawa.
Ina da yawa.
So kaga wani abu ne zai cewa idan munafukai 300 ya zama cewa sun koma, wannan zai zama cewa wani abu ne da a bisa ɗabi'a zai iya ba da tasiri a gurin al'ummar musulmi.
Na'am.
Illa shi ma malamai suna da bahasi a kai cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu suna cewa shi ya ce su koma.
Mm.
Illa kawai in ka kalli tarihi za ka ga la, munafukai dama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya kora su insafi,
Mm.
yakan bar su. Wannan da a ce ba su bayyana imani ba suna tare da al'umman musulmi ba, wannan wani abu ne da za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ya hana su musharaka a cikin yaƙi.
Na'am.
La wani abu ne da ko da a ce ana Uhudu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su koma, ba kowane yaƙi ba ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa su koma ba.
Mm. Na'am.
Da yakan tafi tare da su. Illa a nan daidai da salonmu,
Mm.
me yasa? Alhali tafiya da su wani abu ne da zai iya barin baya da kora ba. Tun daga shi an tafi yanzu ana cikin wannan yani 1 bisa 3 sun koma gida.
Mm. Sun dawo. Uku.
Wanda a bisa ɗabi'a zai zama ya so samu al'umman musulmi rai.
Na'am. Balma za a iya cewa zai iya kawo yanayin abun nan mai yake da suna rauni wala Allah.
Rauni sosai mana, musamman ma mushrikan Makka in suka ji labari zai ƙara musu menene?
Mm. Ƙarfi da ƙwarin gwiwa.
Ƙarfi da ƙwarin gwiwa.
Mm.
Wannan yasa tambaya ta asasi, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karɓar munafukai a cikin rundunar al'ummar musulmi?
Na'am.
Alhali zai iya barin menene? Baya da kura. La aƙalla Uhud gashi yanzu sun menene? Sun koma.
Mm.
Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun faɗa akan munafukai. Wani lokaci kawai menene? Ruɗu da ruɗani suke samarwa.
Na'am.
Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karɓar in za a yi yaƙi ya karɓa musu?
Mm.
Suka ce za su fita. Wannan akwai amsar da Sayyid Murtada ya ba da akan wannan tambaya ɗin da sauran malamai, wacce ansa ce latifa insafi,
Na'am. Mm.
cewa muna da buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fuskanta abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Akwai abin da a yaren ɗalibai muke kira da ahammu da muhimmi.
Ya muhim. Mm.
Wannan kaga abu mai kyau a ce ga ahammu nan ga muhimmi nan, dukansu suna da muhimmanci, amma hankali yakan karɓi menene?
Mm. Mm. Wanda ya fi muhimmanci ya rinjayar da shi.
Wanda ya fi muhimmanci, ya rinjayar da shi. Ba yana nuna in ban yi wancan ba baya da muhimmanci ba, la, amma ba zan iya haɗawa in yi guda biyu ba lokaci ɗaya ba.
Mm. Lokaci ɗaya. Mm.
Saboda haka ƙa'ida shine in dibi wanne ne zan iya yi wanda ya fi muhimmanci kuma sai in yi. Wannan ƙa'ida ɗin ahammu da muhim.
Mm.
Wani lokaci la matsaloli ne guda biyu fa wanda baka da mafita, dole sai ka karɓi ɗaya.
Mm.
Ƙa'ida ta hankali shine ka ɗauki wanda ya fi menene sassauci a kai.
Mm.
Cewa a nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko dai ya karɓi fitar munafukan nan, wannan yana nuna duk mushkilolin da za su haifar in aka fita, to a tsakanin al'umman musulmi za su haifar da su mayaƙan, ko kuma ya tafi ya bar su Madina.
Na'am.
Barin su Madina shi ma menene?
Matsala ce.
Matsala ce mai zaman kai, tunda mafi yawa in za a fita za ka ga mafi yawa masu iya ba da gudunmuwa an tafi da su.
Mm. Na'am.
Wannan zai zama yanzu yare da mata da aka bari a nan, suwa aka bar su? An bar su hannun wane ne?
Munafukai.
Munafukai. Bisa la'akari da cewa la a wannan lokacin fa munafukan fa suna fa da yawa fa, ba wai ba su da yawa ba ne. Da gaske in an fita da su kamar yadda Alkur'ani yake faɗa, ma za dukum illa menene? Khabala.
Mm.
Yabghunakumul menene? Fitnata. Da gaske ruɗu da saɓani za su haifar.
Na'am.
Amma kuma akwai matsalar menene? In an bar su a Madina, me zai biyo baya? Maslaha tana hukunta cewa ma'aiki da gaske ya san in sun tafi komai za su iya yi, amma gare ya sa su gaba a tafi tare da su.
Mm. Na'am.
Ya fi menene?
Ya fi a barsu Madina.
Ya fi a bar su. Wannan yasa a yaƙin Tabuka da ya zama cewa la ba zai yiwu ba su kawo, ba zai yiwu a tafi da su ba.
Mm.
Wannan yasa ma'aiki yana da buƙatar ya bar wani da in
Suka motsa.
Suka motsa, to zai iya warware matsalarsu. Wannan yasa ya bar menene Imam Ali alaihi salam.
Ali alaihi salam. Na'am.
Wannan na farko. Saboda haka wani abu ne da mahazurai ne, matsala biyu ce, ƙarshe dole a zaɓi ɗaya. Ba zai yiwu a ce ba za a tafi da su ba a je a bar su, ba zai yi kuma da'iman wa abadan menene a rinƙa barin su cikin Madina ba. So halli shi ne menene tafiya da su.
Ya tafi da su.
Me yasa halli ya zama tafiya da su? Akwai dalilai masu yawa
Na'am.
na cewa mu'amala da su mu'amala ce da shi ko da yaushe ɗan adam in ya tashi yanke hukunci yana buƙatar ya yi la'akari da ma ya tarattabu kamar yadda muka faɗa. Munafiki shine wane ne? Wanda a zahiri yake bayyana musulunci amma haƙiƙani
Yake ɓoye.
yake ɓoye rashin imanin shi da musulunci. Yanzu ya bayyana cewa shi musulmi ne. Da gaske ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, amma kuma muna da buƙatar mu yi mu'amala da shi mu'amalar menene zahiri.
Cewa shi musulmi ne da ya bayyana imani.
Shi musulmi ne tunda ya bayyana imani. Wannan ne zai ba shi damar ya ƙara fahimtar ya musuluncin nan yake. Wala Allah zai iya zama sanadiyar shirya shi.
Shirye shi.
Saɓanin kawai ana ganowa a ce wannan munafiki ne fa, saboda haka ba wani damar da za a ba shi. La, yau da gobe zaman shi cikin al'umman musulmi, musamman shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim ne.
Na'am.
Ba wani shugaba ba ne da zai ce yana jin tsoron wani abu ba, wanda kuma muna faɗa miraran wata kiraran, mai jin tsoron ire-iren waɗannan mashakil, musamman in na baki ne a tada iskalat ɗin baki, bai imani da abin da yake yi ba ne insafi.
Na'am.
Ba kuma mubalaga ba ce insafi. In dai mutum ya yi imanin abin da yake da gaske, ya gane shi, kuma dalili da hujja ya kawo shi, ba ya jin tsoron wani ya yi magana ba ya tada iskali ila akiril qaim.
Na'am.
Babban dalili mun faɗa kuma kowa ya faɗa, ‘Ya'yan musulmi ma'aiki ya ɗauka ya ba mushrikan Makka suka koya musu karatu da menene rubutu, bai ce za su mai da su mushrikai ba, saboda ya san ba za su iya mai da su ba.
Rubutu.
Ba bisa ƙaddara yaran nan suka karɓi addinin musulunci ba. Duk iskalat ɗin da mushrikan nan za su tada, ma'aiki zai iya warware su.
Na'am. Gafarta malam, kun ɗauko bayani ga kuma lokaci ya riga ya yi mana hali ne.
Ba mu da damuwa Malam Shamsu, muna da rai da lafiya.
Na'am.
Me maslahar ma'aiki ya rinka tafiya da su?
Na'am.
Alhali ya san cewa munafukai ne, kuma za su haifar da menene fauda da dajja da rudu da saɓani.
Na'am. Na'am. Muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.